Wai na ce to dole yaran ba su yi ilimi insha Allahu. Na ce to bari na kawo muku wannan addu'a, na ga yana ta kan trending jiya. Daga shiga na Instagram na ci karo da wannan bidiyo na wannan mata da kuke gani. Idan kuna bibiyan ta za ku ga yaranta suna da ilimi, ko da ce to ilimin addini dai za ku ganta sau da yawa content ɗinta akan ita da yaranta ne, suna yawaita karatun Alkur'ani haka. To jiya sai ta yi wannan post ɗin haka nan. Gashi nan kuna gani, dubban mutane suka yi liking, ga retweeting, ga waye waye haka nan. To a bidiyon ɗin tana magana ne akan lokacin da take da bayan ta haifi diyarta na biyu. To sai wata mata ta bata wannan addu'a, ta ce daga lokacin da yarinyar ta fara magana ta koya ma yarinyar wannan addu'a. Shine sai ta ce wai ta koya ma yarinyar, kuma ga yarinyar masha Allah. Duk da dai kun san dama an ce komai da sanadi, kuma komai a cikin Alkur'ani magani ne, irin kai da niyya zaka samu datarwa insha Allah. Sai take cewa tun daga wannan lokacin sai kuma ita ma ta ci, sai kuma a wannan satin ta ci karo da bidiyon wannan malamin din, kamar yadda aka bata wannan addu'a, kuma haka shi ma wannan malamin ya zo kuma yake bayarwa. To shine sai ta ce bari ta yi share. To jiya ni ma kan ga muku, na ce ke DJ, zo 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 mu koya. Na fara koya wa ɗiyata har ta ma iya in gaya muku. To ita ma to na shiga WhatsApp kuma gashi na kuna gani wata friend ɗina Farida WhatsApp, saboda WhatsApp muka haɗu da ita, ita ma naga ta ƙara sa wannan addu'a kamar gashi nan kun gani, sai kuma ta sa haka. Na ce to kai, tunda ina ta kan ganin shi a status na mutane, ina ganin shi, na shiga Instagram na ci karo da shi, na shiga nan, to bari na kawo muku kuma ku sa yaran ku su koya. Dan yanzu dai shine dai haka da ana ta kan yi. Bari na saka muku kujin da malamin nan yayi magana akai.
Idan yaro ya fara magana, a laƙana masa faɗan wannan, "Ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa." To za ka ga a rayuwarsa Allah wato zai tashi da azima, ba zai ɗauki abu ya masa, ba zai ɗauki ilimi ya masa rukunsa kai na kashi ba, zai tsaya mai da hankali wajen ilimi. Ka san babban abin da yake cutar yara wasa. To wanda Allah ya tsare daga cikin, akwai daga cikin yara wanda za ka ga shi da tunda Allah ya tashe shi, shi babu wasa, an tsaye yake, komai ya ɗauka da gaske yake yi. To wani malamin mu lokacin da muke karatun tafsiri yake cewa shi ma ya ji malamai suna cewa yara in suka fara magana a laƙana musu su rinka faɗan wannan, ya zamanto suna yawan faɗa har su haddace. To sai su zamanto kan cewar Allah Maɗaukakin sarki ya ba su abin da ake nema na riƙe sha'anin ilimin littafin Allah bi kowa da ƙarfi. To sannan Allah ta'ala ya ce wa atainahu al-hukma sabiya, kuma muka bashi hikima alhali yana ɗan ƙaramin yaro.
To kun ji, addu'a ce da zai sa yaro ya kasance mai kaifin ƙwaƙwalwa kuma da hikima. Bara ku ji daga bakin Dijangala.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Ga ayar kun gani daga Suratul Maryam aya na 12, gashi na je kun ji, ya Yahya kuzil kitaba bi quwwa wa atainahu hukma sabiyya. Za ku iya fara musu a hankali hankali. Yanzu ana hutu, ka dage yaron ka ko yarinyar ki ta iya. A yanzu da ake hutu suna koma makaranta kawai a gansu kawai masha Allah. Idan suna da ilimin ne ma su ƙara, aka ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Yanzu kun gani, jiya na gani wallahi, gashi kun ga DJ ta iya shi. Jiya ina gani da na screenshot, muka zo muka zauna cin abinci, na ce to na fara koya mata. Yau ɗazun nan muka ƙara yi, muka ƙara, yanzu gashi na ko abubuwa take za ku ga tana karanta shi. To shine dai haka da za ku iya fara musu ya Yahya, idan ya Yahya kuzul kitaba, kuzul kitaba wa atainahu, haka nan dai za ku ta kai har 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 ku ga ku dawo kuna haɗa musu haka nan insha Allahu.